وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 17 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 19 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a nan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi babi na gaba, shine babu al-ghusl, babu al-ghusl, babu al-ghusli. Malam ya ce rahimahullah, qala al-muallif rahimahullah, wa mujibuhu khurujul maniyyi daf'an biladhatin la bidunihima min ghairi na'imin, wa in intaqala wa lam yakhruj iktasala lahu, fa in kharaja ba'dahu lam yu'idhu. Wa taghibu khashafati asliyati aw حشفة أصلية في فرج أصلي، وتغييب حشفة أصلية في فرج أصلي قبلا كان أو دبرا، ولو من بهيمة أو ميت، وإسلام كافر، وموت، وحيض، ونفاس، لا ولادة عارية عن دم. ومن لزمه الغسل حرم عليه قراءة القرآن، ويعبر المسجد لحاجة، ولا يلبث فيه بغير وضوء. ومن غسل ميتا أو أفاق من جنون أو إغماء بلا حلم سن له الغسل. والغسل الكامل أن ينوي ثم يسمي ويغسل كفيه ثلاثا وما لوثه ويتوضأ هو يتوضأ، ويحثي على رأسه ثلاثة ترويه، ويعم بدنه غسلا ثلاثا ويدلكه ويتيامن ويغسل قدميه مكانا آخر. والمجزئ أن ينوي ويسمي ويعم بدنه بالغسل مرة، ويتوضأ بمد ويغتسل بصاع. فإن أسبغ بأقل أو نوى بغسله الحدثين أجزأه. ويسن لجنب غسل فرجه، والوضوء لأكل ونوم ومعاودة وطء. Wannan shine bayanan da malam ya kawo dangane da abin da ya shafi wanka a shari'a. Bari mu ji me shi babul ghusl. Wannan babi ne da ke magana akan wanka. Wa mujibuhu, abin da yake wajabta wanka, khurujul mani daf'an, fitowar maniyi da ingiza, ma'ana ya fito yana angizar junan shi, dan shi maniyi dama yana fitowa ne da haka, da ƙarfi yake fita. Yace bilazzatin, da jin daɗi na sha'awa, la bidunihima, banda maniyin da ya fito ba da ingiza ba, banda maniyin da ya fito ba da jin daɗi ba. Waɗannan maniyi ko da sun fito to ba a yi musu wanka, za mu yi bayani. Min gairi na'imin, sannan kuma maniyin da ya fito daga mutumin da yake ba ta bacci yake yi ba, yana farke, ko ya sha wahala, ko tsananin murna, Ko dai wani yanayi ya fidda mani, ba a wanka da wannan mani. Wa in intaqala wa lam yakhruj iktasala lahu. Idan mani ya fito daga wato gadon bayan mutum ko tsatson shi, kamar ka ji alamar ya fito amma kuma bai ƙarasa fitowa waje ba, shine walam yakhruj, to dalle dai akwai wanka a kanka. Ka ji tabbas ya fito, amma wataƙila ko ciwon gaba ko wani abu ya sa bai tsirto ya fito waje ba, amma dai ka ji alamar ya fita amma kuma bai ɗigo ba. Kamar mutumin da yake da ciwon tsagiya, baya iya yin fitsari kai tsaye, zai ji alamar fitsarin gashi ya taho amma ba zai iya fita ba, to shi wannan za a yi wanka. Amma nan akwai saɓanin malamai, za mu yi bayani akai insha Allah. Fa in kharaja ba'dahu lam yu'idhu. Idan maniyin ya fito bayan mutum ya yi wanka, sai kuma maniyi sai ya fito, to baya maimaita wanka. Wannan ana yawan tambaya, mutum ya yi wankan janaba ya fita kuma sai maniyi ya biyo ya ƙarasa fitowa, ba a maimaita wankan. Yace wa taghibu hashafatin asliyatin fi farjin asli. Wannan abu na biyu da yake wajabta yin wanka kenan a shari'a, yayin da namiji ya sadu da mace, hashafa ɗinsa shine gaban shi, yankan kaciya shine hashafa, ya ɓuya iya yankan kaciyan ba gaban shi gaba ɗaya ba, fi farjin, a farji asli, asali ma'ana a asalin farjin mace, to wannan wanka ya wajaba a gare shi. Za mu zo mu yi bayani me yake nufi da farjin asli. Qubulan kana aw duburan, kuma ta gaba ne ko ta baya, sai yayi wanka. Walau min bahimatin, ko da kwa dabba ya je ya sadu da ita, in dai mutum ya sadu da ita hashafarsa ta ɓuya a cikin farjin dabba, to sai yayi wanka. Au mayyitin, ko ma mushen, ko kuma wato mataccen mutum ko matacciyar mace, ya je ya samu gawa ya je ya kwanta da ita, in dai hashafarsa ta ɓuya to sai yayi wanka. Wa islamu kafirin, wannan abu na uku kenan da yake wajabta wanka, idan kafiri ya musulunta. Idan kafiri ya musulunta, shi ma wannan akwai maganganun malamai za mu tattauna a kai. Wa haidun, kafiri in ya wa mautun kai, in kafiri ya musulunta zai yi wanka in zai shiga musulunci. Haka mutuwa, lalle wannan abu na huɗu ne na wajabta wanka. In dai mutum ya mutu to sai an masa wanka. Wa haidun, da jinin al'ada na mata shine na biyar, shi ma yana wajabta wanka. Wa nifasun, da jinin haihuwa, la wiladatun ariyatun an damin, amma kuma banda haihuwar da aka yi ta ba jini. Macen da ta zo ta haifi ɗa jariri ta bulluko shi ko jini babu, to ba za ta yi wankan nifasi ba. Wa man lazimahu al-ghuslu, duk wanda wanka ya zama dole a kansa, in dai yayi wani abin da dole sai yayi wanka, haruma alaihi qira'atul qur'ani, to haram ne gare shi ya karanta alqur'ani. Wa ya'buru al-masjida li hajatin, amma ya halatta ya ƙetara, shine ya'buru, ya ƙetare masallaci saboda biyan buƙata, ko da yana cikin janaba, ko da mace tana cikin al'ada za ta iya tsallakawa ta ƙetare masallaci. Wala yalbasu fihi bighairi wudu'in, ba a zama a cikin masallaci a irin wannan yanayi ba tare da wato alwala ba. Idan har buƙata ta kama zai zauna a masallacin, to ko da yana janabar sai yayi alwala dan ya rage karfinta. Wa man ghassala mayyitan, duk wanda ya wanke mamaci, aw afaqa min jununin, ko ya farka daga hauka, da mahaukaci ne shi yanzu ya afaka sai ya dawo mai hankali, aw igma'in, ko borin gada ko farfadiya ko suma, bila hulmin, ba tare da mafarki ba, sunna lahul ghuslu, to wannan an sunnanta masa shi ma sai yayi wanka.
Wal guslul kamilu, cikakken wanka a shari'a, an yanwiya, shine mutum ya niyya in ya zo yin wankan, thumma yusammiya, sannan yayi bismillah, wa yagsila kaffaihi thalathan, ya wanke tafukan hannun shi sau uku, wa ma lawwazahu, da kuma abin da ya ɓata masa jikinsa na maniyin da ya fito daga farjinsa ya taɓa jikinsa, to shi ma zai wanke shi da abin da yake kewaye. Wa ya tawadda'u, sannan kuma zai alwala. Wa yahzi ala ra'sihi thalatha turawihi, ma'ana mutum zai watsa a kansa ruwa sau uku, turawihi, wanda watsa ruwa sau uku nan zai ƙosar da kan, ya zama kan ya samu ruwa sosai, ya wadatar da shi. Wa ya umma badanahu ghaslan thalathan, zai game jikinsa da wanka sau uku. Wa yadlukuhu, kuma zai yi abin da ake cewa wato addalku, ya cuccuɗa kenan, ya tabbatar ba shafa yayi ba, wanki yayi, shine addalku. Wa ya taya mana, sannan kuma zai rinka kula da dama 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 a duk wankansa. Wa yaksila qadamaihi makanan akhara, kuma zai wanke digadigansa ko kuma kafafuwansa, amma ya canja wuri. Idan a nan kai wanka, to ƙarshen wankan ana so ka wanke kafafuwanka, sai ka ɗan matsa gefe haka, ka bar wurin da ka wanke najasar, sai ka koma gefe sai ka wanke kafafuwan. Wal mujzi'u, wannan shine alkamilu, as-sifatul kamila na wanka. To akwai kuma sifar da in an yi dai ta wadatar ko da bata cika ba. An yanwiya wa yusammiya, mutum ya niyya ya ambaci Allah, wa ya umma badanahu bil ghusli marratan, ya wanke jikinsa gaba ɗaya amma wanki ɗaya, bi ɗaya kawai. Wa ya tawadda'u, ya yi alwala bi muddin, da mudi ɗaya kawai, cikin tafin hannun matsakaicin mutum, tafin hannunsa guda biyu shine mudu ɗaya, shi ake so a alwala. Sai ka gwada a famfonka in ka zo yin alwala, iya wannan kake yi ko yana wuce haka? Sai ka gwada butarka, mudu ɗaya ne. Wa yaktasilu bi sa'in, kuma ana so mutum yayi wanka da sa'i guda, ma'ana ana nufin cikin kwanan sha kenan, shine mudi 4, shine sa'i ɗaya. Fa in asbaga bi aqalla, malam ya ce idan mutum ya kyautata wankan da ruwan da bai kai haka ba, aunawa bi ghuslihi alhadasaini, ko kuma yayi niyya a wankansa zai wanke hadasi guda biyu, wankan haila da wankan janaba, wannan babu laifi, ya halatta ya haɗa niyya biyu ya wanka ɗaya, ajza'ahu, hakan ya masa. Wa yusannu li junubin, an sunnanta wa wanda yake da janaba a ghaslu farjihi, ya wanke gabansa, wal wudu'u, kuma an so, wannan sunna ne, a yi alwala li aklin, in mutum ya ci abinci in zai tashi ya sake alwala, ma'ana wannan alwalar ta cin abinci ne. Wa naumin, haka in mutum ya bacci ya tashi. Wa umu'awadatu wat'in, haka wanda zai daɗa komawa ya sadu da iyalin shi, ana so a yi alwala a tsakani. Wannan shine fassarar baki da baki abin da malami ya gaya mana. Kafin nan, abin da ake nufi da wanka shine jama'a, zuba wa jiki ruwa, sayalanul ma'i ala shay'i mutlaqan, ka ɗebi ruwa ka watsa a wani abu shine al-ghuslu. Idan an ce babul ghusl, babin zuba ruwa akan wani abu. A shari'a kuma shine ka isar da ruwa a dukkan gaɓoɓin jikinka biniyatin, da wata niyya maksusa keɓantacciya, ko biniyyati istibahati sala, da niyyar wannan wankan ya halatta maka kai sallah ma'addalki tare da cuccuɗa jikinka. Wanka kala-kala ne. Idan kun fahimce ni a nan, in an ce wanka duk jiki ake wankewa kenan gaba ɗaya, ko ina da ko ina. Da haka duk wanda ya zo wanka sai ya wanke wani wuri bai wanke wani guri ba, in dai ba ciwo ne ba a jikinsa ko wata Gyambo wanda in ya sa ruwa a jikin zai iya cutuwa ba, to wankansa bai yi ba. Da haka lalle shi wanka shine a game jiki gaba ɗaya da ruwa complete, kat a bar wani guri da ba a zuba ba. A kala kala ne wanka. Ko dai wankan ya zama wajibi a shari'a, akwai wanka na sunna, akwai wanka na mustahabbi. Wankan wajibi shine wankan janaba dole, wankan haila dole, wankan jinin haihuwa dole. Biyu ya shafi mata ne, ɗaya ya shafi maza. Wannan su ne wanka na wajibi a shari'a gaba ɗaya. Wanka kala uku ne. To sai dai na kuma mamaci wanda in ya mutu, to shi kuma wannan sai bayan mutu mutane ne za su yi masa. A nan abin da ake nufi, idan mamacinku ya mutu ba ku yi masa wanka ba, kuma ba shahidi ba ne ba, to kun saba wa Allah, kuma an bari ya tafi bai yi abin da yake ba a yi masa abin da yake wajibi ba. Akwai wanka na sunna kamar wankan juma'a. A bisa saɓanin malamai da wasu suna ganin cewa wankan wajibi ne. Wata rana Sayyidina Usman Ibn Affan ya makara a sallar juma'a. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab shine yake hudubar juma'a. Sai can ya garo Sayyidina Usman a ƙarshe, sai ya ce da shi, yaya baka zo masallaci da wuri ba? Ya ba shi uzuri, ya ce ai wallahi daga wuri kaza ma yake, ko wanka ma bai ba. Ya ce kuma baka ma yi wanka ba? To wasu suka ce tunda Umar ya masa magana to kenan dole ne wankan. Wasu kuma suka ce tunda bai yi wanka ba ya taho, to wannan yana nuna kenan wankan juma'a ba dole ba ne. Wannan dai wani babi ne na in mun zo babin kusul yawmul juma'ati za mu zo mu magana akai insha Allah. Wankan idi guda biyu sunna ne, ƙaramar sallah da babbar sallah. Wankan ihrami da aikin hajji, wanda duk zai daura ihrami zai aikin hajji ko umra, shi ma dai sunna ne. Sannan a wankan mamaci a malikiya, shi a wannan mazhabar Hanabila ne, sun tafi akan dole ne, amma a malikiya wankan mamaci sunna ne. Amma su ma a malikiyan al-mu'tamadu annahu wajibun, abin dogaro in dai mamaci ya mutu to dole ne a yi masa wanka. To wanne ne wanka na mustahabbi kuma? Kamar wankan da mutum zai in zai yi dawafi, ko wankan da mutum zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, da kuma wankan da mutum zai yi in ya wanke mamaci, duk mustahabbi ne wannan. A bisa ƙauli daga cikin aqwalul ulama, in ka wanke mamaci zaka je ka maimaita wanka, kai ka wanke jikinka. A malikiya akwai ƙaulin da suke cewa wankan shiga musulunci ma mustahabbi ne, maimakon wajibi can da wani malami cikin malamai ya faɗa. Sai dai kafirin da ya musulunta da janaba a jikinsa ko da haila a jikinta, to wannan wankan sai ya zama wajibi. Haka wasu daga cikin malaman malikiya sun tafi akan wankan wanda ba musulmi ba in ya shiga musulunci ba dole ba ne. Kuma wannan ra'ayin nasu na malikiya yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, tunda an samu wasu da yawa su musuluntan ba a wajabta musu wanka ba. Idan za a shiga Makka ko Madina ana yin wanka in an samu dama. Shiga Makka, wankan shiga Makka, wankan shiga Madina, duk wannan yana cikin littafin fiqh. Malamai sun yi bayani wanka ne wanda yake na mustahabbi. Sannan in kun fahimci wannan kenan shari'a ta raba mana wankan kashi-kashi guda uku: akwai na wajibi, akwai na sunna, akwai kuma na farilla. To yanzu muna magana akan wankan dole ne, wankan farilla. Shi yana da wajibabbun abubuwa da ya kamata a kula da su. Dole ne shi wankan dole, wankan na dole, kuma akwai abubuwa na dole a cikinsa a yi. Akwai niyya, akwai gama jiki da ruwa gaba ɗaya. Duk wanda ya wanka bai yi niyya ba, ba shi da wanka. Kamar yanzu kawai ka je ka tsunduma a kududdufi ka fito ka ce wai kai wankan da na ba, a'a, in dai ba niyya bai yi ba. Da ka dole sai an ƙudurta niyya in za a yi wanka, in dai na shari'a ne, wanka na janaba ne. Kuma dole sai an game jiki da ruwa gaba ɗaya, shine ta'amimul jasadi bil ma'i. Abu na uku shine addalku ɗin nan, dalku jami'ul jasadi, Cuccuɗa duk jiki, ana maimaita cuccuɗawa. Kun san in mutum ya shiga shawa ta ruwa ya karkaɗa kansa kawai ya jujjuya jikinsa ya fito, za a ce ya yi wanka, amma a shari'a bai yi wanka ba in dai bai cuccuɗa ba. Da haka dole ne in mutum ya zo wanka sai ya cuccuɗa, ya tattaɓa jikin ko'ina da ko'ina inda hannunsa zai iya kaiwa. Sannan akwai jerantawa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sannan kuma dole ne wanke cuccuɗa gashin kai ko na gemu in akwai shi da yawa, dole ne. Mutum bai zai zo ya wanka ba bai cuccuɗa kansa ba, dan zai iya yiwa ruwan bai iya ratsa kansa ga baki ɗaya ba. Waɗannan abubuwa abubuwa ne na dole, abubuwa ne na tilas, sai an kula da su idan an zo za a yi wanka. In kuma ba a kula da su ba, to fa wankan fa bai yi ba. A kula da wannan. Sannan akwai sunnoni, abubuwan da yake sunna ne a wanka, abu guda huɗu ne. Na farko, wanke hannaye zuwa wuyan hannu, ghaslu yadaini ila kuwai. In a wanka ne, ka wanke wannan hannun zuwa wuyan hannu kafin ka shigar da su kaskon wankan, kafin ka shigar da su bokitin. Kana shiga ban ɗaki, abin da za ka fara yi na sunna, ka wanke hannayenka guda biyu, wataƙila akwai datti, wataƙila akwai ƙazanta, wataƙila akwai kaza, akwai kaza. Abu na biyu, ana kuskuren baki har a wanka, sunna ne. Shaƙa ruwa da facewa sunna ne. Shafar kunnuwa, duka wannan sunna ne. Duk waɗannan sunnoni ne a wanka. Akwai mustahabbi ma, abubuwan da an so musulmi idan zai yi wanka na shari'a ya kula da su. Na farko, duk mutumin da zai wankan shari'a na janaba misali, to mustahabbi ne ya fara kawar da najasar da ke jikinsa, ya yi tsarki kenan, ko ya wanke gabansa, ko ya wanke inda yake ganin najasar nan ta fallatsa. Wannan mustahabbi ne. In baka yi haka ba, ka haɗe shi a cikin wankan gaba ɗaya yayi, tunda in ka zo wanka za ka wanke ko ina ne. Sannan mustahabbi ne mutum ya yi alwala, ya cika gaban alwala da wankewa har zuwa ƙafafuwansa. Amma ƙafa, mutum yana da dama a shari'a ya jinkirta wanke ƙafa sai ya gama wankan shi. Idan mutum ya zo yin wanka na shari'a, wankan janaba, wankan dole, ko namiji ko mace, ƙafafuwa ana iya jinkirta wanke sai an gama wanka tas, ka zo za ka fita sai ka wanke su, wanki na musamman. Wannan mustahabbi ne. In ku ka haɗe ka wanke daga sama ka yi ƙasa har da ƙafa, babu laifi. Sannan yana cikin mustahabbi ka faro daga sama ka yi ƙasa. Kada mutum ya zo wanka ya fara wanko ƙafafuwansa sai kuma ya sama. A'a, ya faro daga sama sai ya gangaro sai ya ƙasa. Wankan ma ya fi daɗi. Ya fara daga kansa sai hannayensa, sannan kuma sai gadon baya, sannan sai cikinsa, har ya kammala wanka gaba ɗaya. Sannan ana wanke kai sau uku idan an zo wankan janaba, shi ma mustahabbi ne a sa ruwa a wanke sau uku. Wannan duk a Malikiya nake muku bayani, a mazhabar Malikiya, kamar yadda muka karanta duk a cikin littafin fiqh. A cikin wanka malamai suka ce ba abin da ake so a maimaita wanke shi sau uku irin kai a wanka. Kai ne ake so a cuɗa shi sau nawa? Sau uku. Sai kuma gaban alwala, in mutum ya so, shi ma mustahabbi ne. Amma cikinka, gadon bayanka, ba sai mutum ya yi sau uku uku ba. Wannan a Malikiya haka malamai suka tafi. Kuma shi yasa ya ce, ko a can ya ce maka sifatul al-ijza, sifar in kai wanka ta wadata shine ka ta wadatar shine ka gama jikinka da ruwa. Ibn Rushd ya faɗa, ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, abin da fa ake nufi da wanka a shari'a jama'a shine al-i'aba, a gama jiki da ruwa gaba ɗaya, a tabbatar ruwa ya taɓa ko ina an wanke. Abu na biyar, shi mustahabi farawa da dama dama. Wannan duk a Malikiya ne, ya ɗan sha bamban da abin da muka karanta a cikin littafin. Sannan kuma yin bismillah kafin a shiga ban ɗaki mustahabbi ne. Ka yi bismillah kafin ka cire al'aurarka a waje, kafin ka shiga ban ɗaki. Sannan kuma karanta amfani da ruwa shi ma mustahabbi ne. Sannan kuma samun wuri mai tsarki in za ka yi wankan, kaka je cikin najasa kuma ka shiga za ka yi wanka. Sannan gaya wa Zuciyarka niyya a lokacin da kake wanke duk gaban jikinka, ka rinka jin a ranka cewa wankan addini kake yi. Abu na 10 yana cikin mustahabbi shine ai shiru idan ana wanka, ba a so a rinka yin surutu ana magana, an so ai shiru. Amma larura, ko aka yi sallama, ko yaro zai halaka, ko za a ɗauki wani abu, ko ana gaggawa wani abu, a larura aka ce eh a buɗe wuri kaza a ɗauki kaza idan kana wanka. Amma in ana tsuguno, haramun ne mutumin da yake bayan gida ko yake kan bawali yake tsuguno yana magana, haram ne wannan. Kai ɗaya Allah yana yin azaba ga mutumin da yana tsuguno yana magana. In ta kama sai dai kai gyaran murya. Amma a wanka wannan ya sha bamban. An samu wata rana annabi ya yi magana yana wanka alayhi salatu wassalam. To amma shi ma dai abinda malaman fiqh suke cewa an so mutum ya shiru, baya cikin kamala mutum yana wanka yana surutu. Akwai abubuwan da ba a so a wanka. Na farko, yawaita zuba ruwa, ai taɓarnar ruwa, mutum ya shiga ƙarƙashin shaya ya taɓanka ruwa, kaga mutum ya cika bahon nan na wanka, wannan ba a so, makruhi ne. Da kuma akasa aiki, a tankis fil amal. Me akasawa? Mutum ya faro da hagun sai ya koma dama, ko ya faro daga ƙafa ya yi sama, a tankis kenan. Wannan ba a so, makruhi ne a wanka. Sannan gangan jiki, maimaita wanke gangan jiki in dai ba kai ba kuma ba gaban alwala ba, mutum ya maimaita ya sau uku, kamar gadon bayansa sai ya wanke sau uku, cikinsa sai ya wanke sau uku, cinya. Wannan shi ma makruhi ne kamar yadda malaman malikiya suka faɗa. Sai dai in ka watsa na farko ruwan ka tabbatar bai kai ba, to wannan kuma kana da dama ka maimaita. Wannan kenan. Sannan mutum yana yin, an ce makaruhi ne ya yi wanka tsirara zigidar. Kamar ya mutum zai shiga banɗakinsa ko da daga shi sai shi. Malaman fiƙihu suka ce Allah mai kunya ne, bawan Allah mumini ma mai kunya ne. Ko da ba wanda yake ganin ka, Allah yana ganin ka, to ka ɗan sakaya. Da yawa daga cikin magabata ba sa iya yin wanka tsirara zigidar, ba sa iya yi. Mutum sai dai ya ɗauki wani abu ko wani tawul ko wani yadi mai ɗan laushi sai ya ɗaura, sai ya wanke jikinsa, ya bi soson da sabulun yana cusawa ta ciki. Ko kuma mutum ya yi wanka da gajeren wando, ko ya yi wanka da zani, ko ya yi wanka da wani ƙyalle. Amma mutum ya yi tsirara zigidar ya shiga banɗaki yadda aka saba ana yi, wannan makaruhi ne kamar yadda malamai suka yi bayani. A cikin magabata malam akwai wanda ya ce tun da ya hankalta, ba a yarinta ba, tun da ya ga ya hankalta bai taɓa ganin al'aurarsa ba. Ya sa ido ya kalli al'aurarsa bai taɓa yi. Akwai wanda ya ce tun da ya yi mubaya'a wa annabi sallallahu alaihi wasallam da hannun nan nasa, hannunsa na dama bai taɓa taɓa al'aurarsa ko a susa ko na. Imam Ahmad ibn Hanbal an faɗa cewa baya wanka tsirara. Akwai wanduna da ake saya ko ka sa a ɗinka ma yadi mai shafal-shafal, sai ka ajiye shi a banɗakinka, in za ka yi wanka sai ka sa shi ka wanke jikinka da sauransu. Idan ka gama sai ka ɗaura tawul ko ka ɗaura mayafi, sai ka cire shi ka rataye shi. Wai suna jin kunyar Allah, ba za su iya yin tsirara. Amin ya rabu. Haka kwanciya bacci, kyanta mutum ya ɗan sakaya ya ɗan lulluɓe jikinsa da wani abu. Ba wai mutum dan yana gadara yana cikin ɗakinsa ba ya zigidar ya kwanta. Wato akwai wasu abubuwa da zaka ga sai ka ga kamar dai babu kamala haka a ciki. Yanzu wani ya irin wannan yana kwance a gida, yana kwance, wani ya ce wai shi baya iya kwanciya, wai bai iya kwanciya da sutura a jikinsa. Kullum sai ya yi tinki zigidir haka yake zuba ya kwanta. Tsautsayi wani bawan Allah ɓarayi suka shiga masa gida.
Yana ta bacci bai sani ba har sun farke ƙofar. Suka zo suka tashe shi yana kwance. Tashi mutumin banza, ɗauki rigar ka saka. Aka suka gaya masa, suka zazzage shi. Kana kwance tsirara. Yayi ta neman wando bai samu bai nemi zanin matarsa ya je rata ya dan saka. Daga nan aka fara harkar da za a yi. Kaga ba daɗi. Ko mutum ya zo kunna wuta jiki dirshi kaɗai, ai da kunya. So irin wannan abubuwa yana da kyau a kula da su. Yana cikin abubuwa dai da za su ɗan ƙara mutum ya ji dai nauyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Ko kuma mutum ya je ya kama wanka inda mutane za gani. Kamar yanzu masu zuwa suna wanka a ruwa. Mutum zai shiga kogi ya wanka ya tsirara da gidar. Ko ya tashi miƙe yana wanke jikinsa da sabulu, wani yana hango shi. Wannan ƙauyanci ne da rashin wayewa. Za ka iya wanka a kogi, za ka iya, amma sa gajeren wando. Ko sa wandonka, me a ciki dan kayi wanka da wandonka a jikinka ka sa hannu ka diddirje, ba dai kawai wankewa ba ne. To amma za ka ga mutane, Allah ya sauwaƙe, mutum sai ya zo ya tsirara a kogi ko a wurin linƙaya na ruwa ko na makamancin wannan, ko irin swimming pool da ake shiga. Kowa yana shiga da abun nan, wani sai ya tsirara da gidir ya tsunduma ya shiga saboda bai da tarbiyya. Ina fata ana fahimta. To wannan haramun ne idan mutum ya yi da niyyar ma ya buɗe al'aurar a gani, haramun ne wani ya ga al'aurar wani, kuma haramun ne shi ya buɗe al'aurarsa wani ya gani. Ina fata ana fahimta. Tayyib. A abubuwan da suke a malikiya, abubuwan da suke sa a yi wanka, da zarar jinin al'ada ya yanke ko jinin haihuwa ya yanke, duka za mu zo babinsu. Me jinin al'ada, ya sifofinsa, yaushe ake wanka, yaushe ne kaza, me bambancin da jinin rashin lafiya, jinin haihuwa, ya sifofinsa, ya kwanakinsa, ya waye da duk wannan, insha Allah da rai lafiya za mu zo. Haka musulunci, in mutum zai shiga musulunci, haka kuma an haihu ba ɗa a malikiya. Kun ga a can malam ya gaya mana banda haihuwa ba jini, sorry, ba haihuwa ba ɗa ba, banda haihuwa ba jini. Amma a malikiya ko an haihu ba jini sai an yi wanka. Su kuma a Hanabila, wannan littafin da muke karantawa, idan mace ta haihu babu jini ba dole ta yi wanka ba da sauransu. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske mu ainihin wato mu fahimce su kuma mu gane su. To bari mu zo kafin mu yi tafsiri mu ji abin da malamin ya faɗa. Malam ya ce babin da ke magana akan wanka, alghuslu. Bayan ya gama magana akan tsarki da alwala, sai kuma ya zo yake magana akan babban tsarki, shine wanka kenan. Alhadasul asghar alwala, alhadasul akbar shike tabbatar da wanka. Akwai al-ghaslu bi fathil ghain. Al-ghaslu wannan masdari ne na ghasala ash-shay'a yaghsiluhu ghaslan, haka ake faɗa. Akwai al-ghuslu, ina so ku gane kalmar. Akwai al-ghuslu bi dhammil ghain, wannan ismu masdar ne, igtasala igtisalan wa ghuslan, wannan nabi kenan. Akwai kuma al-ghislu, al-ghislu bi kasril ghain, duka ana faɗa. Wannan kuma wani abu ne da ake amfani da shi kamar sabulu ko abin da ake wanke jiki, ana tsarkake jiki da shi, ana haɗawa da ruwa, kamar magarya ana iya ce da ita algislu da sauransu. Duk dai wani munazzafat, almunazzifat, abubuwan da ake amfani da su, ko omo ko haifo ko me, ana ce da shi algislu a larabci. Duk abin da ake amfani da shi don a samu tsarki, a samu abin nan sauransu. A shari'ar musulunci, ka game jikinka da ruwa gaba ɗaya a wata sifa keɓantacciya, ambatacciya da kuma lokaci ayyananne shine wanka. Malam ya ce abin da yake wajabta wanka, khurujul mani daf'an, fitar mani a daf, an ce daf da an giza, haka mani yake fita zir zir, ba yana fita ne kamar fitsari ba. A nan malam ya gaya mana abubuwa guda shida su suke sa mutum musulmi ya yi wanka, amma fa a dunkule ne, bayan su akwai wasu. Fitar mani ya yi bayani, saduwa da mace, ba saduwar kaɗai ba, ƙoyan hashafa kawai, iya gaban mutum, yankan kaciyarsa.
Haila, nifasi, musulunta kafiri da mutuwa su ne abin da mai littafin ne ya kawo gaba ɗaya. Shi mani ana yin wanka ne in ya fita ta gaba. Sawa'un maniyin nan idan ya fita na namiji ne ko na mace. Ina so yan uwa su gane cewa fitar maniyin shine yake wajabta wanka, amma ba yana nufin maniyi kuma najasa ba ne. Wannan wani kes ne, wata matsala ce da ya kamata a tattauna a yi bayani a kanta. Malamai sun saɓani, shin maniyi najasa ne ko ba najasa ba ne? Wasu suka ce a najasa ne mana, ya za a ce ma maniyi ɗahiri ne? Da yawa mutane sun tafi akan maniyi najasa ne, in maniyi ya taɓa ka sai ka wanke, in maniyi ya fita sai ka yi wanka. To ku gane, yin wankan ne wajibi, amma ba wai yin wankan ya nuna shi maniyi najasa ba ne. Dalilai sun zo kamar haka. Malamai suka ce a cikin Nailul Autar ya yi bayani akan wannan da yawa da sabanin malamai da yawa, amma zan taƙaice mana maganganun. Malamai suka ce wanda suka ce ba najasa ba ne, suka ce ai ba daidai ba ne a ce mani najasa ne. Yanzu Allah ya halicci ɗan adam da najasa? Allah fa ya ce fa mun halicci mutum ne min ma'in mahin. Iya abin da Allah ya ce masa wulakantaccen ruwa wanda bai da daraja, shi ma abin da ake nufi in ya taɓa jikinka za ka ƙyamace shi. Amma a ce asalin ɗan adam najasa, kai bai kamata ba. Suka ce ba najasa ba ne, amma in ya fita za a yi wanka. Wannan kuma ta'abbudi ne, ibada ce. Kun fahimci wannan? Jayyid. Suka ce ya zo a hadisi wata rana manzo Allah yana faɗa ya halatta idan mani ya zo a jikin mutum ya taɓa rigar shi, rigarsa, ko ya kankare shi, ko ya katse shi, ko ya wanke shi. In najasa ne, ya za a ce a karbakumullah in kashi ne ko fitsari a ce ka kankare? A'a. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce maniyi fa kamar yawu ne da majina. Maniyi fa kamar yawu ne da majina. Tabbas yawu abin ki ne, kazanta ne. Amma yanzu dan mutum ya tofa yawu a rigarsa sai a ce ba zai sallah da ita ba. Wani ya zo gidan Nana Aisha wata rana ya kwanta ya yi bacci har ya yi mafarki, sai ya makara ya zo yana wanke kayansa yana kaza yana kaza. Sai ta ce masa ai ba wani abu ba ne mani idan ya taɓa rigarka, ai ba sai ka wanke ba, in ka kankare shi ma yayi, in ka bari ya bushe ma ka murtsike shi ma yayi. Ta ce na sha zuwa in katse shi a rigar Annabi. Allahu akbar. Da haka zancen da ya fi inganci, akwai rubuce-rubucen malamai da yawa, shi ma za mu zo babi mai zaman kansa a cikin wannan littafin insha Allah. Maniyi ba najasa ba, amma in ya fita sai an wanke jiki ga baki ɗaya. Kuna tare da ni ko? To sai ya ce bilazzatin. Kaga kullum malaman nan sun yi magana akwai manufa. Fitar maniyi da jin daɗi shine yake wajabta wanka. Saboda in dai da jin daɗi ne to shine yake fita dafa'an ɗin da ingiza. Duk wanda wannan ya same shi to sai ya wanka, saboda manzo Allah ya ce a hadisi idza fadakhta al-ma'a faghtasil, hadisi Imam Ahmad. Mana idan ruwa ka fitar da ruwa da ƙarfi daga gabanka, ana nufin ruwan mani, to ka je kai wanka. Malam ya ce la bidunihima, kamar misali idan mani ya fito ba da jin daɗi ba, ba za a yi wanka ba. Kamar yaya mani yana fita ba da jin daɗi ba? Ƙwarai. Duka, in mutum ya ci duka wani lokacin sai fidda mani. An samu wannan. To kaga yanzu wanda aka dake shi ya fidda mani, ka je ga duka ga wanka kuma. Ko wani yanayi ya sa ya fita, wannan la yujibul iktisal.
Kawai dai abin da ya yi wajabta gare shi ya alwala. Wani in ya hau doki, in ya girgiza shi, hawa doki akan doki, in ya sauka sai fidda mani. Akwai mutane masu wannan. Duk wanda ya hau doki dan ya sakowa akan doki ya girgiza shi ya fidda mani, ba zai wanka ba. Wani in ya tsorata aka tsorata shi ya firgita, sai ya ji kamar ya fidda fitsari, mani ya fitar, shi ma ba zai wanka ba. Da haka a nan gurin malam da ya ce biladdatin, kalmar tana da manufa. Wanda i cire mani, mani ya fita gare shi da jin daɗi, kuma dole ne ya zama dafa ɗin zut zut haka yake fita, yana in gidan zuwa. Ina fata ana fahimta. Min ghairi na'imin shine ƙara mana bayani, ba da bacci ba, ko watakila mutum ya tsorata ko ya hau kan wani abu ko ya faɗo ko an dake shi ko ya an azabtar da shi, min ghairi na'imin, ba a bacci ba. Amma duk wanda ya kwanta bacci in ya fidda mani to zai wanka. Saboda me? Ai yana bacci ne, yanzu zamu iya hukunci mu ce da jin daɗi ko ba da jin daɗi ba. Ai shi ma bai san me ya faru ba. Da haka in dai bacci ne to yana cikin baccin zai iya jin daɗin, ba lallai ya ji ba ko a mafarki ko bai ji ba, sai ya yi wanka. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya farka daga bacci sai ya ga maniyi a jikin rigarsa, wajaba alaihi liktisal, kawai ya shiga je wankan janaba. Dan ko yayi mafarki ne, ko da ko bai san yayi mafarki din ba. To mutumin da ya tashi sai ya ga maniyi da rana, ya ga maniyi da rana a rigarsa, shi kuma bai iya tuna yaushe ya mafarki ba, ya zai yi? To sai a ce malaman fiqh sai suka ce ya duba wani bacci ne yayi na ƙarshe. Amma yanzu kana kasuwa can bayan la'asar ƙarfe 5 ko wani abu, ka je duba rigar kawai sai kaga alamar mani a jikin rigar ko wandonka, ka kasa tuna to kai ko yaushe kai abin nan. Sai a ce to kai bacci bayan asuba? Eh kai. To ba mamaki baccin da kai bayan asuba ne kai mafarki ka fidda mani. Da ka duk sallolin da kai a zahar la'asar duk ba su yi ba, sai ka yi wanka ka sake rama wannan sallolin. Idan kuma ka ce ai ba kai bacci bayan asuba ba, kai fara banka da bacci tun da ka tashi ƙarfe 4 kai kiyamun lailin ka taho masallaci daga nan, to sai a ce da kai ai asubahin da kai ma ba ta yi ba, dan ku kai sallah da janaba a jikinka. Da haka za ka sake sallah, za ka yi wanka, ka sake asubahi, ka sake azahar, ka sake la'asar. Idan ku tsautsayi ya ɗebe ka sai bayan isha'i ka gani, ka zo cire kayan gani, to aiki ya kama ka kenan. Nan gaba ka rinka kula kenan ko. To wannan shine hukuncin fitar da ainihin wato a maniyi. Amma kuma ƙazanta ce, bai kamata mutum ya bashi a fili ba, ana gani ba tare da ya tsarkake shi ba. Malam yace wa idan taqala wa lam yakhruj iktasala lahu. Abin da yake nufi, idan maniyi ya fita daga mafitarsa, daga sulb ɗinka, ka ji alamar fitowarsa kamar yadda ne bayani, amma baka ga ɗigarsa ba, to fa za ka yi wannan wanka. Duk da dai wasu malamai sun ce a'a, ai shari'a cewa ta yi wa khurujul maniyyi, khuruju, to ni ban ga ya fito ba, yaya za a wajabta mun wanka kuma bai fito ba? A cikin Muguni Ibnu Qudama yayi bayani, Allah ya masa rahama, yace a ɗaya ne daga cikin ruwayoyi daga Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, cewa ba mutum bai zai wanka ba tun da dai bai fita ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya. Kenan zance mafi inganci, in mutum ya ji motsin fitar maniyinsa amma ya duba gabansa ko wandonsa bai ga alamar fitowar shi ba, to babu wanka a gare shi, sai dai in ya ga ya fita. Intiqal min sulbihi wa ihsasihi bidhalika la yujibu alayhi al-ghusl. Kawai dan ya canja wuri ya koma wani wuri baya wajabta wanka. Malam ce fa in kharaja ba'dahu wa lam yu'idhu, idan bayan kayi wanka ka gama komai, kawai ka zo masallaci sallah asuba kana jiran liman yanzu, kawai sai ka ji alamar jiƙa a gabanka, ka duba ka duba sai ka tashi, Ka je ban ɗaki za ka yi tsarki, kawai kana zuwa tsarki sai ka ga ruwan maniyi ne ba ma fitsari ba. To wankanka bai karye ba, wankanka yana nan, ai ka riga ka sauke nauyin shari'a. Wannan wani makararre ne da bai gama zubowa bai saura. Wannan yana iya faruwa, mata yana iya musu da yawa. Wani lokacin mace sai ta miƙe ta tsaya ma sai ta biyowa yana ta zuba. To wannan a lokacin me ya wajaba gare ka? Alwala za ka sake, ba wanka ba. Ina maimaitawa, duk wanda ya riga ya wankan janaba sai daga baya sai maniyin ya ɗigo masa bayan ya gama wanka, to ba sai ya sake maimaita wanka ba, kawai zai ci gaba da sake alwala ne, ba a wajabta masa ya yi wanka guda biyu ba. Ya ce wa taghyibu hashafatin asliyatin fi fardin asli, ɓuyan yankan gaba hashafa ta namiji, wannan alama ne na wajabta wanka. Alhashafatu shine ra'asu zakari, inda ake kaciya, yankan kaciya kenan. Mutum asalinsa yana da loɓa. Loɓa ita ce fatar da take gaban kamar yaro wanda ba a yi mai kaciya ba, wannan jelar fatar da take gaban sa ita ce loɓa. Na yi bayani akan muhimmancin kaciya da kuma bayanin matsayin kaciya a shari'ar musulunci. To idan an yanke fatar sai ta koma baya, sai ainihin zakarin mutum sai ya fito, to sai ya warke. To wannan shine ainihin wato gaban ɗan adam wanda Allah ya kaddara masa ya sami ya kasance tare da shi. To hukuncin shari'a kansa shine lokacin da iya wannan yankan kaciyar ya ɓuya a farji, ko na ɗan adam ko na dabba, in dai ya ɓuya ba sai gabansa ya ɓuya gaba ɗaya ba, to wanka ya wajaba a gare shi, kuma ba sai ya fidda maniyi ba. Duk wanda ya alaka da mace ba sai ya fidda maniyi zai wanka ba, in dai hashafan nan ta ɓuya to wanka ya wajaba a gare shi, ko da ya fitar da maniyi ko bai fitar ba. Saboda manzo Allah ce idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghuslu, hadisi Imam Ahmad, riwayar Imam na Aisha. Idan kaciya biyu ta haɗu, da kaciyar mace da kaciyar namiji, to wanka ya zama wajibi, dole ne. A wata riwayar idan jalasa baina shu'abiha al-arba' wa jahadaha ko summa jahadaha faqad wajaba al-ghuslu anzala aw lam yunzil. Idan ya zauna tsakanin gabanta guda huɗu da kafafuwanta guda biyu da hannayenta ko kafaɗanta, a ya sadu da ita, ko ya fitar da maniyi ko bai fitar da maniyi ba, wanka ya wajaba a gare shi. Wannan kuma ko na zina ne ko kuma na halal ne. Yace asliya yana nufin na asali, alhashafatul asliya, banda wanda aka yi na ƙari, dan ana yi wa wasu ƙari ko a yi wa mutum aiki ko a sa masa, ba shi ake nufi ba. Ko kuma ya zama akwai wani ciwo ko larura da wani fatar ya tsiro ba shi ba a gaban shi, duk yana iya faruwa. Fi farjin asli, shi ma ya zama farjin asli ne, saboda ba wai ya zama kamar ko wataƙila fata ce ya shigar da gabansa a cikin fatar ba, ko tsakanin cinyoyinta bai sadu da ita, wannan baya wajabta wanka, dole sai ya zama a asalin farji. Qubulan kana aw dubran, ta gaba ne ko ta baya, dan duk guri ne da za a iya yin sha'awa. Abinda ake nufi, da wani zai je sadu da wani namiji dan uwan shi, kaga ai shi ma farji ne, duk da ba farji ne irin na mace ba, to shi ma wanka ya wajaba. Ko kuma shi namijin ya sadu da mace ta dubararta, ta inda take bayan gida, in dai wannan hashafar ta shiga, to wanka ya zama wajibi a gare shi. Walau min bahimatin aw mayyitin, ko da kuwa ta hanyar dabba, Allah ya kiyaye, je sadu da dabba. Akwai masu zina da dabba malam, akwai wanda ake ba su tsafi, akwai wanda ake ba su laƙani, sai a ce ka je ka samu karya ka yi zina da ita, wal iyadu billah, ko ka je ka samu akuya ka je ka yi zina da ita. Abun mamaki, da yawa akwai masu yin irin wannan. Har saniya wani yana yi wa saniya saniya, ko mutum ya samu godiya doki, wannan tamatan doki ko raƙuma, kala kala dai gashi nan dai, wal iyadu billah. To wannan haramun ne, kuma na gaya muku sunansa luwaɗi, kamar yadda muka karanta cikin maganganun malamai a baya. In aka kama wani yayi da dabba irin wannan, hukuncin dabban kashe ta ake, ba a ma yanka ta. Duk dabbar da wani ya sadu da ita, Kashe ta ake, ko cinta ba za a yi, namanta ya haramta saboda wannan mummunan zunubi da wannan mummunan laifi. Ina fata ana fahimta. Allah ya kiyaye, da wani zai je ya sadu da gawa, shi ma ana yi a tsafi. Duk in kun ga malamai sun yi irin wannan bayanin fa, mutane suna yi. Tsafi yakan sa mutum ya je ya samu gawa, ya sadu da gawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah kiyaye. Duka wannan haramun ne kuma laifi ne babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa islamu kafirin, idan kafiri ya musulunta, wato ya shiga da kalmar shahada kenan. An ce akwai wani da ake ce da shi Qais ibn Asim, ya musulunta, manzon Allah ya ce to ka je kai wanka bima'in wa sidrin. Hadisi Imam Ahmad, da ruwa da kuma magariya, da Imam Abu Dawuda da Nasa'i, duk da wasu sun yi magana akan wannan riwaya din. Sumama ibn Usalin ya so ya musulunta, sai ya tafi ya je wanka, sannan sai ya dawo ya bayyana musuluncinsa. A'a, ashe wannan yana nuna muhimmancin wanka, tunda wannan kaga sahabi ne zai musulunta, sai da ya je ya watsa ruwa ya yi wanka, sannan ya zo ya karɓi kalma. To malamai suka ce wannan yana nuna mana ashe wajibi ne duk wanda zai shigo bako cikin musulunci to sai ya wanka. Zance na biyu suka ce ba wajibi ne kai tsaye ba, ba dole dole ba ne ba, kawai dai ana so mustahabbi ne idan wani ya musulunta ku ce ya wanka. Kamar yanzu waɗanda suke za su musulunta, za a iya ce mutum bayan ka koma gida yana da yake kaɗan watsa ruwa, kaɗan wanke, watakila da janaba a jikinsa, watakila akwai kaza, watakila akwai kaza. Wanda ya je ya yi wanka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba umarni Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ba. Da haka kawai dai abu ne na kwadaitarwa, yana da kyau a yi. Wa mautun, da mutuwa, idan mutum ya mutu, wannan kuma wajibin a kan ku ne ku masu saurare, tunda ai mutum bai zai wanke kansa da kansa ba. Menene hikimar cewa mamaci wai sai ya yi wanka? Suka ce ta'abbudi ne, ibada ce kawai, Allah ne ya ga dama ya ce kawai mamaci ya mutu a wanke shi. Don haka wajibi ne sai an wanke mamaci. Kuma hikimar dole sai an gano ta? A'a, Allahu a'lam. Allah shi ya barwa kansa ne komin imanin mutum. Yanzu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da aka yi mai wanka. Dan lokacin da manzon Allah ya wafati, saɓani suka ce to yanzu za a yi mai wanka ko ba za a yi masa wanka ba? To me amfanin a yi wa Annabi wanka? Suka ce a'a, ai ya sunnanta a yi wanka. Sai suka ce to in an zo masa wankan ya za a yi? Za a kwabe mai kaya kamar yadda ake a nujarridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar nujarridu mautana? Yanzu za mu kwabe Annabi ne kamar yadda muke kwabe mamatanmu? Su Fadl dan Abbas, su Kusam, su ne suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka. Suka yi ta saɓani yaya za a yi, aka rasa yadda ga dai Annabi a kwance, eh, za a yi masa wanka, to da kayansa za a masa wanka ko kuma dai za a cire shi? Kawai sai suka jiyo wata murya, kamar yadda ya zo a riwaya, ba a san daga ina ba, aka ce la tujarridu Rasulullah, kar ku yadda ku kwabe Annabi, kar ku kwabe shi, waksiluhu fi thawbai, ku wanke shi a cikin kayan shi. Da haka a cikin kayansa aka wanke shi, alaihi salatu wassalam. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa shi Allah ya mana afuwa. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa rahmatullahi wa barakatuh.